Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 12 cikin watan Maris shekara 2022. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya kashi na biyu. Haske kamar haske tauraruwar safiya kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Daniel Sura 12 aya 3, Daniel Sura 12 aya 3. Masu hikima za su haskaka kamar hasken sararin sama, waɗanda kuma suke juyar da mutane da yawa zuwa ga adalci za su haskaka kamar taurari har abada abadin. Daniel Sura 12 aya 3. Daniel Sura 12 aya 3. Masu hikima za su haskaka kamar hasken sararin sama, waɗanda kuma suka juyar da mutane da yawa zuwa ga adalci, su kuma za su haskaka kamar taurari har abada abadin. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa da aka ba mu tana daga Bitrus ta fari Sura 1 aya 19. Bitrus ta fari Sura 1 aya 19. Amma da jinin Kristi mai daraja kamar na ɗan rago mara lahani ko aibu. Bitrus ta fari Sura 1 aya 19. Bitrus ta fari Sura 1 aya 19. Amma da jinin Kristi mai daraja kamar na ɗan rago mara lahani ko aibu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, haskaka cikin duhu wani abu ne, amma kuma haskakawa da rana kuma wani abu ne wanda yake daban. Wato, a cikin duhu haske ba abu mai wuya ba ne, amma kuma a ce da rana ana haske, to lalle wannan kan wani abu daban ne, kuma yana da ban mamaki, abin a zo a gani. Hanya ɗaya tilo don haskaka da rana ita ce miƙa rayuka ga Kristi. Wato, duk wanda yake so ya zamanto mai haske a cikin rana ba a cikin duhu ba kawai, to ya zamanto mutum ne wanda yake jawo rayuka ga Yesu, yana nuna wa mutane hanyar ceto zuwa ga Yesu, wanda shi ne Yesu Kristi, shi haskakken tauraron safiya. Ba za ku iya haskakawa ba a tare da shi ba, domin ba ku da hasken kanku. Wato, in ba tare da Yesu ba, ba za a haskaka ba, da yake shi ne hasken duniya, to muna bukatarsa domin mu ma mu samu haskensa, mu yi amfani da shi mu haskaka. Dole ne mu zama almajiran Yesu Kristi idan muna so mu haskaka kamar sa. Kuma domin cimma wannan, wato domin mu mori wannan buri na haske, dole ne mu yi biyayya da maganarsa kuma mu ci gaba muna cikata kalmomin Allah. Idan muka karanta Yahaya Sura 8 aya 31 zuwa 32, Yahaya Sura 8 aya 31 zuwa 32, zai ba mu karin bayani. Bari Ubangiji Allah ya albarkace kaunacece duka a cikin sunan Yesu, amin. Za ku iya haskakawa kawai lokacin da kuke haskaka hasken tauraron safiya, wato ta dalilin hasken da za mu samu daga gurin shi haskakken tauraron safiyan nan Yesu Kristi, mu ma za mu iya mu haskaka. Lokacin da haskakken tauraron safiya ya mamaye rayuwar mutum, abubuwa masu gamsarwa da yawa suna fara faruwa, wato suna faruwa da irin kaunacece da aka karɓi Yesu kuma ya mamaye rayuwa. Misali, Yesu haskakken tauraron safiya da gangan ya zo wannan duniya a matsayin matalauci, domin ta wurin talaucinsa mu zama masu arziki. Wannan za mu ga a cikin Korintiya ta biyu Sura 8 aya 9. Korintiya ta biyu Sura 8 aya 9 ya nuna mana wannan cewa Domin kun san alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu, domin ko da yake yana da wadata, amma ya zama matalauci sabili da mu duka, domin mu zama mawadata ta wurin talaucinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, ya kuma ba mu alherin da za mu zama masu wadata bisa ga wannan aiki na Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, haɓaka lokacin da tattalin arzikin ƙasashe da na duniya gabaki ɗaya ke fafutuka, misali ne na haskakawa a matsayin haskakken tauraron safiya. Wato abin nufi a nan, ga shi ana gani arzikin duniya, sha'anin kasuwancin duniya da komi yana ƙasawa, sai kasa-kasa yake yi. Amma har yanzu sai a ga akwai mutanen da waɗanda na Yesu ne, wanda Ubangiji Allah yana mara musu baya, kuma suna cin gaba, suna haɓaka, suna bunkasa. Amma lalle wannan sai dai tare da shi wannan haskakken tauraron safiya. Kaunataccen Ubangiji, kasancewa cikakke a tsakiyar annoba wani babban misali ne na tun da aka riga an warkar da mu duka ta wurin ratsan haskakken tauraron safiyan nan. Wato abin nufi a nan shine, a cikin yanayin da ake ciki ana annoba irin ta corona, za mu ga cewa Ubangiji ya kiyaye mu, har yanzu muna cikin ƙosar lafiya. Duk da ambaliyar da corona take yi a waɗansu gurare muna jin su, amma Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye kaunatacce. To lalle wannan wani fanni ne na nuna mana yadda shi wannan haskakken tauraron safiya yake kiyaye mu ta wurin warkaswa.
Don ƙarin bayani mu karanta Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, Bitrus ta fari Sura 2 aya 24.
Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin mafi saurin hanyoyin haskakawa kamar haskakken tauraron safiya shine a ci gaba da yin abin da ya umurce mu masu binsa. Menene abin da ya umurce mu masu binsa mu yi? Shine mu jawo rayuka zuwa mulkin Allah, mu kawo rayuka ga Yesu Kiristi. Ayar tunawarmu a yau ta ce mu mabiyansa ne, kuma za mu zama masu hikima da haske kamar rana, cewa idan muka samu rayuka, muka haskaka, mu haskaka kamar taurari. Wato, kawo rayuka ga Ubangiji yana sa a zama masu haske ko da ma cikin duhu ne. Kaunataccen Ubangiji, Misalai Sura 11 aya 30. Misalai Sura 11 aya 30 ya gaya mana cewa waɗanda suka jawo rayuka suna da hikima don haskakawa kamar haskakken tauraron safiya. Dole ne mu kasance masu hikima, dole ne mu samu rayuka, wato idan mu ma muna so mu zama kamar shi wannan haskakken tauraron safiya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka. Amin. Bayyanannen sirri ne, wato ba abin ɓoyewa ba ne, cewa ni Baba Adeboye na fara haskakawa a lokacin da na yanke shawara na jawo rayuka zuwa cikin mulkin Allah, wato kira ga mutane domin in nuna musu hanya su karɓi Yesu ya zama Ubangijinsu. Hakan nan za ku iya zama tauraro, tauraro a yau. Karɓi Yesu a matsayin Ubangijinku, ku fara samun rayuka a gare shi kuma za ku haskaka har abada. Wato abin nufi, kaunataccen Ubangiji, bayan an karɓi Yesu an yi na'am da shi ya zama Ubangiji, to mafi baya Biyo baya shine a ga cewa ana shelar bishara, ana jawo mutane ga mulkin Ubangiji. To idan aka yi wannan shine zai kawo zarafin haskakawa kamar shi wannan haskeken tauraron safe. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matakin aiki. Matakin aiki yana ce, fara kawo rayuka ga Yesu Kiristi a yau, kuma wato haskeken tauraron safiya zai haskaka ta hannuwanku duka a cikin sunan Yesu, amin. Matakin aiki, a fara kawo rayuka ga Yesu, wato a jawo rayuka zuwa ga Yesu Kiristi a yau. Haka kuma haskeken tauraron safiya, wato Yesu Kiristi, zai haskaka ta hannuwanmu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Joshua Sura 18 har zuwa Sura 20. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, Joshua Sura 18 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan ƙarshen mako a yau. Bari wannan ranan ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Bari mu mori haske irin ta haskeken tauraruwar safiya na Yesu Kiristi a rayuwarmu a cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
My debt you died, my debt you paid. My debt you died, my debt